والسلام على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وقائد الجر المحجلين وعلى كل من صار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. أما بعد, إخوة الإيمان, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah cikin ikonsa mun shigo rana ta 12 daidai yau da fara wannan gagarumar ibada a wannan gagarumin wata wanda aka saukar da gagarumin littafi a cikinsa. Ibada azumi, wata Ramadan, littafi Qur'ani. Muna roƙon Allah cikin rahamarsa da baiwarsa, muna masu ƙanƙar da kai da furwa, muna masu tawassuli da sunayen Allah kyawawa da sifofinsa masu tsada da ya sanya mu cikin bayinsa waɗanda suke ‘yantattu ne na musamman a wannan wata mai albarka. Halin da al'umma ke ciki na wannan annoba, wannan ciwo, Allah, Allah, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan ciwo, ka sa ya zama alkhairi ga al'ummar annabi gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama, waɗanda kuma aka rubuta musu mutuwa a dalilin wannan suka koma gare ka da imani, Allah ka rubuta musu shahada. Marasa lafiya, ya Allah ka tada kafaɗinsu. Duk wani mara lafiya, Allah ta'ala ka ba shi lafiya, musamman cikin musulmi ya rabbal alamin. Sannan kira da kullum nakan yi, mu ci gaba da kiyaye ƙa'idodi da dokokin da aka gindaya dangane da wannan al'amari. Nas'aluhu tabaraka wa ta'ala an yamunna alaina bil afiya was sihha wal afu, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. To, mun shigo har aya ta 197 ina tsammani a cikin Bakara da shida ko Alhajju ashhur ma'lumat ko kuma wa atimul hajja wal umrata lillah, nan muka fara. To kafin haka yadda muka saba sai tambayoyi, Allah ka ba mu ikon amsa su yadda ya kamata ka kuma datar da mu. Iqra al as'ila.
Tambaya ta farko ƙarin haske ne da kai bayanin za ka yi game da sittu Shawwal da wani ɗan uwa ya tambaya.
Eh, wani bawan Allah jiya ya ce ya bugo daga Texas ta America, yana har yake cewa ga shi da ko abokinsa ne suna ko musayya akan azumin kwanaki 6 na wata mai kamawa Shawwal. Shi wannan dan uwa din kamar da ya faɗa yana nuna azumin Shawwal bai inganta ba. Na ce a'a, sai dai shi wannan dan uwa din ya koma ya sake duba karatunsa. An na ce da shi azumin sita Shawwal abu ne tabbatacce dahir. Na ba shi amsa a taƙaice da alkawarin zan sake masa ƙarin haske. To Allah ya sa yana kusa yana bibiyan mu daga can Texas ta America din. Azumin kwanakin nan na Shawwal, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cikin hadithin da Imamu Muslim ya rawaito, hadisi mai lamba 1100 da kuma ainihin 64. Haka Abu Dawud ya fitar da hadithin, hadisi mai lamba 2443. Haka Imamu Tirmidhi Isa ibn Isa ibn Saura ya rawaito hadithin, hadisi mai lamba 759. Haka Ibn Majah al-Qazwini hadisi mai lamba 1716. Haka Ad-Darimi hadisi mai lamba 1795. Haka Imamu Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani cikin Musnad a wurare uku. Duk sun rawaito hadisin nan da ke magana kan azumin sita Shawwal. Kamar da na gaya muku cikin yani Sahih Muslim hadisi mai lamba 1163. Hadithin Abu Ayyub al-Ansari ne. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallam, man sama ramadana wa atba'ahu sittan min Shawwal Kana ka siyamid dahar. Duk wanda ya azumci Ramadan sannan ya bibiyar akan Ramadan ɗin da kwanaki 6 na Shawwal, to kamar ya azumci wato ainihin shekara ne. Dalili, saboda duk abin kirki ɗaya lada 10. Kenan Ramadan kana da kwanaki 30, sai ka ce sau 10 300. Sai ka haɗa da kwanaki 6 na azumin Shawwal, 6 sau 10 60. Ba a lissafin da kowa ya sani kwana 360 ke baka shekara guda kenan. Wannan ita ce mazhabar al'imamu Shafi'i, Muhammad ibn Idris Shafi'i, da kuma Ahmad ibn Hanbal na Shaibani. An gane ko? Wannan kenan. Da haka cewa wai ko bai inganta ba kaza kaza, wannan magana ce kawai. Sai dai ka iya cewa Imamuna Malik, Allah ya ƙara masa rahma, shi ya tafi akan karhanci, wai makhafata an yudrikahu ko an yulhiqahu al-jahilu bi Ramadan. Kalli illa din, makhafata an yulhiqahu al-jahilu bi Ramadan, saboda tsoron kada jahili ya ɗauka ma ana cikin Ramadan ne. To akan wannan magana bari ku ji sharhin da al-Imam an-Nawawi yayi, tunda Nawawi yana da al-Minhaj sharh sahihi Muslim ibn al-Hajjaj. To sai Nawawi ke faɗa kan wannan da ya koro hadisin man sama, sai ce fihi dilalatun sariha. Yau ai akwai dilala ko ka ce dalala yar manuniya ƙarara li mazhabi Shafi'i wa Ahmada, dangane da mazhabar Imam Shafi da Ahmad ibn Hanbal wa Dawuda da kuma Dawud zahiri da suka tafi akan lallai wannan azumin yana da mahalli, bal yakan yi dalilin ma azumin shekara guda saboda wannan hadisi. Wa muwafiqihim fi istihbabi sawmi hadhihi sitta, wajen nuna mustahabi ne azumtan kwanakin nan guda 6. Sai Nawawi ya ci gaba da cewa, Imam Nawawi sai ce wa qala Malik wa Abu Hanifa, Maliku da Abu Hanifa Allah ya rahamshe su gaba ɗaya, sun ce yukrahu zalika, an karhanta yin azumin kwanaki 6 na Shawwal. Kidan kaga ashe ba ma Imam Malik ne kadai ba, hadda Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit rahimallahu al-jami'. Sai ya ce qala Malikun fil Muwatta, Imam Malik ya faɗa cikin Muwatta rahmatullahi alai, ma ra'aitu ahadan min ahli al-ilmi yasumuha, ni ban ga wani ba cikin ma'abota ilimi da ke azumta. Wannan fa illa din ita ce ainihin wasu ke riƙewa suke korewa mutane garaɓasan azumin da ya tabbata a hadithin manzo sallallahu alaihi wasallama. Imam Malik ya ce shi bai gani ba ne, khalas, rashin gani ba kuma dalili ba ne, ba kuma hujja ba ne. Ballantana nasoshin su nuna cewa in aikin annabi inganta ko aje magana ta, to ba mai zakalkale ma wannan sai ainihin wato kuskure na fahimta ko kuma wato ainihin rashin iyar da sako yadda ya kamata a iyar ga al'umma. Yace ma ra'aitu ahadan min ahli al-ilmi yasumuha. Qalu wal kalamu la zala lin-Nawawi. Qalu sai suka ce wa fayukrahu, dan haka an karanta kenan. Li alla yadhunna ko li alla yudhanna wujubuha, wujubuhu, ko dan kar ayi zatan wajibcin shi azumin, li alla yudhanna wujubuhu. To sai ke cewa inji an-Nawawi, wa dalilu Shafi'i wa muwafiqihi hadha al-hadith as-sahih as-sarih. Dalilin Imam Shafi'i kuwa da waɗanda ke tare da shi akan mustahabbacin azumin da Shawwal, dalilin su wannan hadisi sahihi sarihi ƙarara wanda baya ɗaukan ainihin bauɗe-bauɗe. Sai Annawi ya ci gaba da cewa wa idza thabatati sunnatu la tutraku li tarki ba'd an-nas. Idan ku har sunna ta tabbata, kuma ta tabbatan a nan, to la tutraku, ba za a batta ba ita sunna din, li tarki ba'd an-nas, saboda wasu mutane sun bar sunna din. An gane ko? Au akthar, ko mafiya yawan su, ma'ana ko duk duniya ne ma gaba ɗaya. Sai ya ci gaba da cewa inji Imam Shafi, wa qawluhun da suke cewa wai qad yudhannu wujubuha, kada mutane su ɗauka ai wajibi ce.
Sai Shafi, sai Annawawi sai ci gaba da cewa yantaqidu bi sawmi Arafa wa Ashura. Ya wannan magana in dai haka ne, to ku ce a daina azumin Arfa mana, ko ku ce a daina azumin Ashura, tunda wancan illa ta tsoron kar a ɗauka wai wajibi ne, wannan illar ma tana nan a nan kenan misali. Tunda dai to ni ya kasa gane wani irin shi jahili ne wannan. An yi azumin Ramadan, an ci abincin sallah, an je an dawo, amma duk da haka bai san cewa Ramadan ya wuce ba. Subhanallahi alazim. In wannan ne dalili, to shine Imamun Nawawi yake cewa in dai wannan ne dalilin ku, to dalilin naku ya faɗi ƙasa warwar warwas, tun daga azumin Arfa ana yi, shi ma sai a daina, saboda in ba ka fasa ɗauka wajibi ne kenan misali. Sannan fitaccen malamin nan mutumin ƙasar Morocco, a Dr. Sa'id Al-Kamali, amma maliki ne, amma yana insafi wani lokaci, baya taqlidanci, wanda kaga malami ne mausu'i, in yana darasin Muwatta ba za ka ga yana kallon littafin ba. Yan baiwa suna nan da yawa, Allah ka ba mu baiwa ka ya rabbul alamin. Sai yake cewa ba malikiya bace ta ce ma ba za a yi azumin Shawwal ba, Imamu na Malik ne. Malik kuma ga dalilinsa, malikiya kuma su yi aiki da wannan fahimta na Imamu Malik ba. Yace domin daga cikin littattafanmu na malikiya, daga cikin azumummukan da akan yi, har ma sai da ɗaya daga cikinsu ya waƙe azumin sittu Shawwal, ya koro su, ya ce wa sittatin min shahri shawwalin kama thalathatin min kulli shahrin yammama. Cikin azumummuka na nafila da ake so a yi a malikiya, wa sittatin min shahri shawwalin kama thalathatin min kulli shahrin yammama. Haka ana so a malikiya azumtar azumin nan guda shida na Shawwal, kamar yadda ake so kuma a yi kwanaki 3 a cikin kowane wata. So ya kamata wannan ya zama ƙarin bayani kan wannan. A har kullum ba a riko da fahimtar daga cikin shugabanninmu na mazhabi, Allah ya ƙara musu rahama da albarka, a bar sunna ƙarara. Ai kamar masu ainihin ta wata kuzutuwa ai sakin hannu a sallah, wanda babu hadisi ɗaya da ya inganta na sakin hannu a sallah, ta kalidanci kawai wanda babu dalili a kai da kuma kila son zuciya. Allah ka tsare muka kare mu. To wannan shine a taƙaice, musamman amsa ga dan uwa da ya tambaya daga ainihin can, kamar da ya ce, da fata ya ji. In kuma Allah bai sa ji ba, shi ke sake bugo mana lokacin Q&A saboda sake komawa kan sake jaddada wannan amsa, saboda li'anna ma takarrara taqarrara, duk abin da ya maimaitu yakan kuma ainihin zauna. Allah ka sa mu dace. Iqra, barakallahu fikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد العزيز العظيم المحكم: وأتموا الحج والعمرة لله. Kalmar wa atimmu umarni ne. Wannan mun sake koma baya ne kawai don baka baje mun ai ɗauko ayan jiya mun fara ta, lokaci ya yayi, muka ce to kila mu sake komawa kanta, da haka sai zama kamar takrari ne, wani ɓangare na abin da muka faɗi. Wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika hajji da umra dan Allah. Har jiya nake bayanin cewa kenan baka yin aikin hajji ko umra da ma dukkanin ayyuka na ibada in ba dan Allah ba.
Kenan duk wanda ya yi saboda riya, ya ce ai saboda shi ai su duk shekara sai sun je, shi yasa kaza kaza misali, to kaga hajjinsa bai kai yanda ya kamata a yi ba kenan. Sannan na biyu, kaifiya din dole a yi aikin hajji yanda annabi ya karanta, don ya faɗa cewa khudhu anni manasikakum sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ku zo ku riki aikin hajji, samfurin aikin hajji anni daga gare ni. Har ne bayanin wajibcin tsarkin guzuri da in mutum zai je aikin hajji har ma da umra, ya zamanto yana da rufqa ɗinsa, abokanan da zai tafi tare da su ya zama malamai ne, saboda ko da wani abu ya taso ya yi tambaya. Kuma har ne bayani a jiya cewa ba daidai ba ne a ringa tafwijin mutane ana fitar da su. Misali, ranar 7 ga watan babban sallah Zulhijja, sai ka ga da daddare ana fitar da mutane daga masaukansu daga ainihin Makka zuwa filin Mina, wanda abin da sunna ta nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar gidansa a Makka ba sai washe gari ranar Tarwiya bayan sallah asubahi. Mu ji tsoron Allah mu kiyaye wannan, dan ya ce khudhu anni manasikakum. Ka'idar ibada kuma kafin ta karɓi uku ne. Farko an ce ka yi, yaya ka yanda annabi ne ya yi, sannan dan wa ka yi. Ko da za a ce a ai wato saboda cunkoso ne larura idan ba fidda mutane daga daddare ba kaza kaza, ba lallai ba ne wannan ya zama shine dalilin. Akwai nau'i da muka yi bincike na nau'i na almadiyat, samun abun hannu da ke shigowa. To waɗanda aka ɗora musu ɗawainiyan kai mutane wannan wuri su tsoraci Allah. Kada mutum ya biya kuɗi ku je ku sa shi aikin haji ba irin na manzon Allah ba saboda son zuciya, inda son zuciya. Amma darura in tana nan, ad-darura tuqaddaru bi hasabiha. Amma a ce abin ya zama jiki, an canza structure ɗin aikin annabi gaba ɗaya saboda son zuciya. Wallahi ittaqullah, domin ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Abin da ya zama larura, na'am, wa laysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma'a ittirari wa kullu mahdhurin ma'a ad-darura biqadri ma tahtajuhu ad-darura. Inda darura shikenan, kuma baka cewa larura ne abu ya zamanto kawai shikenan. Har tsoron da muke a wayi gari yanayin salo da tsarin aikin annabin an canza kawai dalilin kawai shikenan, sai ga jami'an alhazai da dare sun zo gidajen mutane, ku fito ku fito ga mota an kawo muku. Inda ma za ka yi ja in ja, sai in sun fahimci kana da wayewa da fahimtar abin da kake yi. To wallahi ku ji tsoron Allah. Muna fata za a yi abin nan yanda ya kamata. Larura in ta zo akwai ma'abota ilimi ya same su yi bayanin larura, amma ba a canza kamanni da yanayin aikin hajji ya koma ga yanda ya yi a canza wa jama'a ba. Ɗaya kenan. Na biyu, na kuma faɗa jiya cewa hatta ɗaukan nauyin alhazai su yi aikin hajji kowane ne baya halatta gwamnati ta biya masa in baya cikin mutum biyar. Saboda kuɗin gwamnati, idan mai mulki shine personally ya biya maka, ta wannan wata magana ce kuma daban. Sai dai in malamai ne, na'am, za a biya musu saboda aikin haji tsabagen karatu da ilimi ne, a biya wa malamai su je. Duk wanda kuma aka biya masa ya je ya kiyaye 'yan dokokin Ubangiji, kada ɗan abin da ake bayarwa ya shagala ya ci karantar da al'umma bayan kuma mai saboda haka ne misali. Ɗaya kenan. Na biyu, na ce jami'an lafiya kowace jiha, duk ma ƙasashe suna da abin da suke kira albi'ithatu tibbiyya, medical missions, yani a tura mutane su kula da harkar lafiyan alhazan yanki da gari da ƙasa da abin da ya kama da haka. Na'am, a kashe wa likitoci dukiya na gwamnati awwalu ma yajibu ne, domin ainihin ƙasar su ce kuma suna aikin da ya shafi al'umma ne. Saboda haka kai malami ne, kai likita ne. Na uku, gwamnati ya zama to misali ɗan jarida ne mai harkokin yaɗa labarai, alhazai suna wuri kaza, wannan hadha amrun daruri, yani a biya musu da kuɗin gwamnati babu laifi. Na huɗu, waɗanda suke da alaƙa da harkar takaddu, misali takarda ta ɓace, passport da document da ake bukatun su misali, a duk irin yanayin da suke, wannan za a iya biya musu da kuɗin gwamnati. Na biyar, hukumomin da suke dama aikinsu ne su kama gidaje, wato Pilgrims Board kenan, wannan dole a biya musu da kuɗin gwamnati a ɗauki nauyinsu misali. Amma haka kawai mutum a zuwa ce da kuɗin gwamnati an ɗiba an biya ka saboda ainihin kayi siyasa mu ko kayi mu, la, akwai nazari cikin wannan. Amma idan wani wanda ke da isa da kuɗi ya ce biya maka, wannan tsakaninka da shi ne. Allah ka sa mu kiyaye.
Mu ji daidai ka ba mu ikon aiki da daidai, mu ji ba daidai ba ka ba mu ikon guje ma abin da yake ba daidai ba. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ku cika hajji da umra dan Allah. Fa in uhsirtum, idan ku uhsirtum, wato aka yi muku mamaya. Al-ihsar shine ana tafiya aikin haji, kaddara ko abokanan rigima, abokanan gaba su mamaye ku ta yadda ba za ku iya kaiwa ga ainihin karkara aikin hajjin ku ba. Shine fa in uhsirtum. In haka ta faru gare ku, to famastaysara min alhadi, shikenan ku yi ihlali kawai, ku ba da abin da ya sauka na daga hadayanku. Araftum? Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadyu mahilla. Amma kar ku aske kanku har sai idan hadayarku, dabbar da za ku yanka ta hadaya, ta kai wato ainihin mahilla, wurin da za a sauke aikin hajjin tukun. Kaga wannan wata ka'ida ce. Faman kana minkum maridan, wanda wannan suka ce ya halatta a lokacin ma al-ihlal bin niyya. Mutum ya halatta ya ce, Ubangiji, Allahumma labbaika kaza, labbaika hajjan wa umratan idan dai mutamatti'i ne, labbaika hajjan idan mufridi ne, labbaika umratan mutamatti nake so na ce, labbaika umratan mutamatti'i kenan, an gane? Amma hajjin umra qirani kenan. To ya halatta ya sharɗanta idan wani abu, fa in uhsirtu fa mahilli wuri kaza, idan ko wani abu ya tsare ni, an dabaibaye mu, to zan sauke aikin haji a wuri kaza. Shine ma'anar magana. Na dan mai da mu baya kaɗan saboda in ƙara fito mana da wannan mas'ala ɗin. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadyu mahilla faman kana minkum maridan, wanda duk cikin ku kuwa yake ba shi da lafiya, aw bihi adhan min ra'sihi, ko yana da wata cuta a kansa, fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, sai ba da fidiya na daga azumi ko kuma ainihin sadaka ko ibada. Fa idza amintum, idan ku har kuka sami ainihin wato amincewa, kuka sauka, kuka samu kanku cikin yanayi na kwanciyar hankali, to ga sabuwar doka: faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Duk wanda aikin haji tamattu'i ne, shine faman tamatta'a bil umra, wanda ya tamattu'i a dalilin yin umra. To baka yin tamattu'i sannan baka yi hadaya ba. Shi yasa Allah ce famastaysara min al hadi, in dai kai tamattu'i zaka ba da hadaya. Wato al-ansak, ajuzuwa na ainihin haji, sanannen abu ne ai, guda uku ne. Akwai qirani. Qirani shine kai niyyar hajji da umra a lokaci guda, ko li'annaka qaranta wa qaranta, ka hada kenan, combination kenan. Ko kuma kai ifradi tun daga yani miqati, kai ne ifradi ka wannan, kaga babu hadaya a kanka. Ko kuma a'a, kai tamattu'i, da ka je Makka idan ka ƙara tamattu'i kai umrarka, shikenan sai ka fita daga tufafin ihrami, ka jira 8 ga wata ranar tarwiya. To wannan lokacin da ka samu ka cire wato ihrami, har kila ka kusanci iyalinka, ka sa turare da sauransu, shine ka ji tamatta'ta kenan. To baka yin wannan ba tare da ka ba da kuma ainihin mai hadaya ba. Shine ma'ana faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, duk wanda ya tamattu'i da umra zuwa lokacin aikin hajji, to zai ba da abin da ya sawwaka na daga hadaya ne. Araftum? Faman lam yajid, wanda duk ba shi da hali na yayi hadaya din, to fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum, sai yayi azumin kwana 3 a lokacin aikin hajji da kuma kwanaki 7 idan kun koma gida. Wato idan mutum ya san cewa gaskiya shi ba shi da makuɗin hadayan nan, kuma yana son ya yi tamattu'i, to shikenan, in baka da kuɗin hadaya za ka yi azumi 10, 3 a can lokacin aikin haji, wa sab'atun idza raja'tun, in ka koma gida ƙasa ko sai kai guda 7. Wasu daga cikin fuqaha na cewa ai da zaran ma ka sauko, in kai kasan baka da halin yin hadaya, kai tsaye ka fara azumin ka, ba ma sai bayan ayyamul Hajj ba. Araftum? Tunda ka san dama ba za ka yi ba. Tilka asharatun kamila, kun ji kwanaki 10 kenan sun cika.
Zalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid haram. Wannan fa ga wanda dama ba dan Makka ba ne. Eh, ga wanda iyalansa ba halartattun masallaci mai alfarma ba ne. Araftum? In ko shine, to kaga shi nan zai kammala azumin sa ai gaba ɗaya. Idan ko mutum al'afaqi ne, ya fito daga Nigeria, daga Indonesia, daga kaza kaza, to wannan shine guda bakwai da suka rage idza rajatun idan ka koma. Zai ba ku jimilla nawa? 10. Kama samaina. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Wa alamu, ku sani, annallaha, cewa lalle shi Allah shadidul iqab, mai tsananin uquba ne. Wa na'udhu billahi min iqabihi wa uqubatihi. Aya ta gaba.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Zuwa ƙarshen wannan aya mai lamba 197 cikin Al-Baqara. Allah ta'ala ce alhajju rufi'a bil ibtida. Shi hajji ashhurun ma'lumat, khabar ɗinsa kenan. An gane ko? Kuma khabarin kaga yani murakkazun ala janibain, mudaf da mudafun ilai. Da ya ce ashhurun ma'lumat, ko kuma ka ce a'a, wato ya ginu ne akan sifa wal mawsuf. Ashhurun ma'lumat, ma'lumat sifa li ashhur. So daga ashhur zuwa ma'lumat ya zama me? Wato khabar na ainihin mubtada kenan. Alhajju, shi aikin hajji ai watanni ne sanannu, ma'lumat. An gane ko? Tun daga wani wata hajji ke farawa ne? Shawwal, Zulqa'da, da kuma kwanaki guda 10 na Zulhajj. Da haka ashe watanni ne sanannu. Faman farada fihinna alhajja, duk wanda ya ɗau azama da aikin hajji a cikin su, to ga doka, fala rafatha, ba magana yin batsafa, rafath, tun daga zance mai kazanta a harshe zuwa ga runguma zuwa ga jima'i, yana ɗaukar rafath. Duk wanda ya farlanta ma kansa zai yi aikin hajji, to fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Ba magana batsa, ba magana yin fasikanci, kai hatta ba magana ja ja da musayya a lokaci na aikin hajji. Wato tsari ne, yanayi ne na bauta ma Allah cike da wato khudu', kaskantar da kai ga Ubangiji da sallama ma Allah cikin hukuncinsa. Da haka da zaran mutum an ce ya riga ya yi ihrami da aikin hajji, ya kiyaye. Tunda in ka shiga cikin ihrami, iyalanka baya halatta gare ka kana cikin ihrami, sai ka yi tahalluli misali, sai dai in tamattu'i za ka yi, ya zamanto ka sauka daga wato ihramin ka na umra kafin kwanakin hajji misali. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Duk abin da kuka aikata na alkhairi, to Allah fa ya sani. Wa tazawwadu, duk ku yi guzuri, ku yi guzuri. Fa inna khayra zadi taqwa, mafi alkhairin guzuri tsoron Allah. Ko shakka babu, babu abin da ya kai tsoron Allah girma a matsayin kayan guzuri ga dukkanin mai imani da ya san cewa makomarsa zai koma ga Allah mahaliccinsa. Wattaquni, Allah ya ce ku ji tsorona, ya ulil albab, ya kuma abota hankula. Al-albab jam'in lub, lub cikar hankali. Kenan babu wanda ke mayar da tsoron Allah a matsayin abin da ya kamata ya bashi muhimmanci sai mai hankali. Allah ka ƙara mana jin tsoron ka ya rabbal alamin. Laysa alaikum junahun.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر.
الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Allah ta'ala ke gaya mana daga cikin halaye na lokacin aikin hajji. Ɗan adam ya zo daga wata uwa duniya, la'alla ya zo ya ga yanayi, ga kayan ciniki iri-iri, zai bukaci sayan kaza. To sai Allah ta'ala ce babu laifi gare ku ku taɓa kasuwanci. Laisa alaikum junahun, aljunah al-ithm, babu laifi a kanku an tabtago fadlan min rabbikum, wato ku nemi wato falala daga Ubangijinku ta fuskar yani saya da saidawa. Ɗaya kenan. Fa idza afattum min arafatin, idan kuka mazayo daga filin Arfa, ya za a yi? Fadhkurullah, ku je ku ke ambatan Allah inda al-mash'ar al-haram, a Muzdalifa. Nan ne mash'ar al-haram, Allah ka samu dace. Zaka iske ranar Arfa, Allahu akbar. Yace man nala min arafatin nadrata sa'atin nala surura wa nala kulla munadi. Duk wanda ya samu dacen tsayuwa a filin Arfa da zuciya mai cike da ikhlasi da tawadu ga Allah, nala surura wa nala kulla munadi, ya samu farin ciki. Duk abin da yake buƙata da yardan Allah, rayuwar duniya da lahira ya same shi. Rana ce da shedan ke ganin kaskanci da wulakanci da bai taba gani ba, Allah ya ƙara mai. Rana ce da tanadi tanadi na gafara Ubangiji ke saukowa. Arafa, kaga al'ummar annabi da fari da baki da talaka da mai hali da mai mulki da malam da yani kowa, a nuna maka cewa ba isasshe sai Allah. Tufafi iri ɗaya farare sal, sai kaga duniya kenan. Ya za tashi a filin kiyama kuma kenan. La ilaha illallah. Mashhad rahib azim ya akhi. Wani irin yanayi ne mai ban tsoro, mai ƙara cusa imani da ƙanƙan da kai ga Allah. To sai Allah ta'ala ce idan kuka mazayo daga afada yufidu, fa idza afattum min arafatin, idan kuka gangaro kuka mazayo kuka tiɗaɗo wato daga filin Arfa, to kai tsaye za ku je ku tsaya ne a mash'ar al-haram. Aka tashi daga filin Arfa ina za ta fi? Za je Muzdalifa ne. Nan masallacin mash'ar al-haram nan za a je, a nan za a je a yi sallar magariba da lisha, a haɗa su. Magariba dai ba a mata ƙasaro, lisha za a rage ta kuma raka'a biyu. To ko bana za a samu a yi, Allahu alam. Ko bana za a samu damar raya wannan gagarumar ibada ga halin da muka samu kanmu ciki. Al-ilmu inda Allah, wala haula wala quwwata illa billah, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yi mana damuwa ya arhamar rahimin. Ku ambaci Allah inda al-mash'ar al-haram. Kuma saboda ƙarin haske, kakan iske wasu suna zuwa filin Muzdalifa, wani sai ya dage ya nace sai ya je daidai wannan masallacin da ake kira al-mash'ar al-haram, ya ce shi ne nasi ya zo. Ita amma ai shi sunan masallaci ne, filin sunan shi filin Muzdalifa. Muddin ka samu ka shiga cikin territory din, ko ba jikin masallaci makalas magana ta kare. Almuhim kar ka yi sansani a wajen shi wannan filin. Araftum? To sai ka iska zaran sun sauka sai su shagala da tsintsintar tsakon kwani. Wannan ba shine shagal ɗinka ba misali. Da ka sauka wannan fili ka yi sallar nafila, ala afwan, ka yi sallar magariba da lisha, babu nafila.
To abin da ke faruwa, zaka iske wasu saboda cincirindo da cunkoso na ɗan adam, sai ka iske wasu kafin ma su je wannan wurin Muzdalifa ɗin, wallahi alfijir yayi. Ka gani sun tsayawan Arfa 9 ga wata, amma saboda cunkoso ɗin da yawan gosulo ɗin, wani kafin ya je sai ka iske sai wajen asubahi. An gane? Wasu da haka kafa kawai suke takawa, saboda tsaya bin mota zai haifa musu da matsala. To ala kulli halin, ko da mutum ya samu irin wannan jinkiri, to nan ne wasu ke ba da fatawa, tunda so ake ka je ka yi sallar magariba a wurin, ga har lokacin ta zai fice, to sai ka tsaya ka sallace ta a hanya. Amma in ba haka ba, sunna ita ce kar ka yi sallar magariba sai ka je mash'arul haram. To a dalilin cinkoso sai ka iske mota daga nan kafin ka je ƙofar Nasarawa sai kusan awa 5 saboda cinkoson. Da fatan gane ko? Allah ya sare ya kuma kawo sauƙi cikin aikin nan yanda sunna ta karantar. Saboda haka idan kuka isa wannan wuri, ku ambaci Allah, wadhkuru, ku ambace shi, kama hadakum, yanda Allah shiryar da ku, wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin, tare da cewa kafin wannan lokacin ai batattu kuke ai. Allah ne shiryar da ku. Thumma afidu min haythu afada an-nas. To daga nan fa kun ga daki daki an je mash'ar al-haram, me za a wurin? Kwana za a yi, za a kwana a yi sallar magariba, a yi lisha, 9 ga wata kenan, sai a kwana. Washe gari sai ina? 10 ga wata, ranar babbar sallah, shine yawmul hajjil akbar. To shine Allah ke nufi da cewa thumma afidu, sannan ku sake taɗaɗowa ko mazayo, min haythu afada nas, ta inda mutane suka taɗaɗo. Wastaghfirullah, ku nemi gafaran Ubangiji. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, rahimun, mai jin kai ne. Wato a wannan rana bayan an kwana washe gari, kaga sai a bar filin mash'ar haram, za a bar filin Muzdalifa. Bayan an yi sallar asubahi, a tsaya a jikin masallacin ana ta istighfari, ana karanta al-azkar al-thabita. Daga nan sai aka hanya a ci gaba da talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. A lokacin sai ku tsintsinci tsakon kwani da za ku jefi shedan, kamar da muke cewa. In ba ka ba, ai jamra ake cewa. An gane ko? Yawwa, tsakuwa nawa za a ɗiba a wannan lokacin? Na'am, tsakuwa nawa? Tsakuwa bakwai. Tunda ai idan daga filin za ku tafi filin Mina ne, filin Mina za a je a yi jifa ko? Jamra ta farko ko ta biyu ko ta uku, ta ƙarshe za ku je ku yi jifa a lokacin. Da aka tsakuwa bakwai ne kawai, gwargwadon ƙwayan gurjiya ko? Yawwa, mutum ya je ya jefi wannan wurin. Kuma kuskure ne wani ya je wurin jifa ya wani kanna ido, ya ƙyallara ido, ya ce shi yana son sai ya jefi asalin wannan abin da ake buƙata. Shi wannan shataletalen dandamalin ne ya kamata ya fada ciki, ba lallai wai sai wannan shi amudi din ka da ke shi ba. Araftum? To a wannan fili kenan. To bayan an yi jifa al'aqaba na ƙarshe wanda ke hanyar Makka a nan Mina, to shine kuma thumma afidu min haythu afada nas. A wannan rana abu nawa za a yi ne? Abu guda huɗu. Za mu yi jifa, sai kuma me? Sannan kuma za a yi yanka, za a yi aski, sannan kuma tawaful ifada. A wannan rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a tambayarsa wani abu, quddim aw ukhir, illa wa qad qala fa'al fa'al wala haraj alayk. Ka je kai, babu laifi. In ka ga dama ka yi su a jere, in ka ga dama ka yi su a bambanci, almuhim ka yi su. To daga nan sai tawaful ifada. Idan mutum yayi a wani rana ya riga ya jifa, an gane ko, yayi aski ko saisaye, sannan kuma ya yanka dabbansa, ko ma kafin ya yanka dabba, idan ya cire ihraminsa yayi. Wannan shine at-tahallul al-asghar.
Fita daga ihrami ƙarami. To sai da Imam Al-Albani ya koro wani hadisi cewa a wannan ranan kuma idan ba ku wuce kun je kun yi tawaful ifada ba, sirtum huruma, to ungulu ta koma gidanta na tsamiya. To sai dai da yawa malamai sun kalli yanayin hadithin da kuma halin da aka samu kai, har kakan ga sukan ma ba da fatawa idan cika ta yi cika, wannan larura karɓaɓɓiya ce, a ce mutane da Allah ku dakatar da zuwa har ma ku jinki tawaful ifada din saboda larura. Hada maqbul, amma ba irin larurar da muka faɗa a baya, a dinga tafawwaje mutane ana fitar da su ba da wani dalili wanda yake nagartacce karɓaɓɓe wanda za a kalle shi ba. Araftum? Thumma afidu min haythu afad, sannan kuma ku mazayo daga inda mutane suka mazayo a je ayi tawaful ifada, shine tawaful Hajj. A ranar za a je ayi tawaful Hajj. An gane ko? Wastaghfirullah, sannan ku nemi gafaran Allah. Inna Allah ghafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne, mai jin kai ne. Allah ka mana gafara, kai mana jin kai. Fa idza qadaytum manasikakum.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka kammala, kuka ƙare. Kalmar qada kan zo a ma'anoni kusan guda tara a Qur'ani. Qada takan zo a matsayin hakama, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Qada kan zo a matsayin mutuwa, falamma qadayna alaihi al-maut ma dalla mutu illa dabatul ard ta'kulu min sa'atahu. Araftum? Qada kuma na nufin ainihin kammala al'amari. An gane ko? Falamma qada zaidun minha watara. Qada kan zo a ma'anoni kamar da na ce guda tara. Nan to a wace ma'anan ta zo? A cikin ilimin alwujuh wan nadha'ir, fa idza qaifa idan tahaytum, idan kuka kammala manasikakum. Manasik jam'in mansak, khudhu anni manasikakum, qalahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka kammala ayyukanku na ibada, fadhkurullah, ku ambaci Allah, ka dhikrikum aba'akum, yanda kuke ambaton iyayenku. Wannan yani tashbihin kamar ta yana yake zuwa, ma'ana in dai ka san mahaifinka ba za ka mance shi ba, to kuma ka mance Allah? To ambaci Allah da yawa, kai au ashadda zikira, ko sama da haka ma. Na'am, Allah shi fi cancanta kai masa wannan. Ka kira shi, ka ambace shi, ka ƙaunace shi, komai ka sallama mai sama da kowane makhluqi. Araftum? Dan babu abin da yake ambaton Allah daraja. Yace riwal qalbi dhikrullahi fastasqi muqbila wala ta'du rawda adh-dhakirina fatumhila, inji ash-Shatibi. Ambaton Allah ai shine rayuwar zuciya ai. Maza ka riki wannan, in ba haka ba sai ka damalmale, wal iyadhu billah. Ku ambaci Allah yanda kuke ambatan iyayenku, au ashadda dhikra, ko sama da haka. To sai mutane suka kaso gida biyu. Faminan nasi, cikin mutane akwai wanda man yaqulu, ke cewa rabbana, Ubangiji, atina fid dunya, ka ba mu kawai mu kayan morewa mu a duniyan nan, khalas. Bukatarsa duniya ne kawai, duniya kawai muke so. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq, ba shi da khalaq, rabo a lahira, uzu billah. To shi ko mai imani ba haka yake ba. Mai imani yakan kalli duniyan nan ya nemi abin da ke ciki dan ya nemi lahiransa. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama menene ahsan Allahu ilayk. Allah ya ce cikin gidan duniya maza nemi lahira. To amma wasu kawai ‘yan a ci duniya da tsinke ne, shi da in sama duniya lahira ko oho. To Allah ka kiyashe mu da wannan. To na biyu sai ce wa minhum, cikin mutane kuma Allah ka samu na cikin su, Akwai wanda ke cewa rabbana, Ubangijinmu, atina fid dunya hasanatan, ka ba mu mai kyau a duniyan nan. Kaga hasanatan bin nakira, duk abin da ke amsa ma'anar kyau to Allah ka ba mu. Lafiya na cikin hasana, dukiya fa, ilimi, kwanciyar hankali, mace ta gari, ke ma miji na gari, ‘ya'ya salihai, na'am, tattalin arziki mai garawa a ƙasa, na'am, duk abu ne mai kyau. Farashi ya yi ƙasa, kowa ya iya kai hannu gare shi. Kada dukiya ta kasance dulatan bainal aghniya minkum. A samu kwanciyar hankali, hasana. Yanzu akwai abin da ya fi a ce mu samu tsaro a Najeriya kyau? Ka tashi tun daga Amchide, can ne gaban banki a Maiduguri, ka tafi har yamma da Najeriya, ina kenan? Seme boda ko? Ka tashi daga Kwangwalan nan kusa da iyakanmu da Maimujiya take kowa ne a nan Nijar, ka tafi har Aburba can cikin Cross River wajen Ogoja. Ɗan Najeriya ya yi tafiya siru fi halayaliya wa yam aminin. Ina muke da tsaron yau? Kaga duk hasana ne. Wani ɗalibi cikin ɗalibanmu yana karatu a Madina. Last Ramadan ya ɗauki wani a motarsa, muka taso daga Madina za mu tafi Maka. Sai ce, "Mala, akwai lokacin da cikin dare na ɗauko matata daga jami'a daga can Madina za su tafi Maka. Bayan fashe, bayan lisha," ya ce, "sai muka tsaya a ɗaya daga cikin hanya kawai saboda mu huta. Daga ni sai ita a dokan jeji. Na yi fakin ɗin mota, mun yi sansani za mu huta kenan, kawai sai ga jami'an tsaro suka ce, a ku ɗan tura gaba kaɗan saboda inda kuka tsaya na'ura ta nuna mana akwai ƙwari wurin, ku je gaba can, ku je gaba can." Na ce, Allah sarki Najeriya, wayyo Allah, garin da ungulu ta leƙa shadda. Na ce to ni yanzu a ƙasata daga Kano na tashi zuwa Abuja in je in tsaya a bakin titi, ba sai ai sai buzunka wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ba mu zama lafiya. Saboda bayin Allah na gari kan ce rabbana atina fid dunya hasana, Allah ka ba mu mai kyau a gidan duniya, wa fil akhirati hasana, a lahirin ma ka ba mu hasana. Ya Allah, yau wani hasana ya wuce Allah ya baka aljanna? Na'am, har ma ya baka dama ka gan shi, lillazina ahsanul husna wa ziyada, wa ziyada ru'yatullahi a cikin aqida al-sunna in man da ahlul i'tizal. Allah ka ba mu mai kyau a duniya, lahira ka ba mu mai kyau, wa qina azaban nar. Allah ka kiyashe mu da azabar wuta. Wuta malam bala'i ce. Allah ce rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita wa ma lidh-dhalimin min ansar. Ubangiji, duk wanda ka sa a wuta ka kunyata shi, azzalimi ba su da masu taimako. Allah ya kiyashe mu da wuta. Ulaika, ay ulaika al-mawsufuna bima dhukir min talab al-hasana fi ad-dunya wal akhirah wal amal salih, ulaika waɗannan lahum ya tabbata gare su nasibun, wani irin rabo, nakarahu lit'azim, da ya ce nasibun munakkar li yu'azzima nasib, suna da wani katafare gagarumi hamshakin rabo mimma kasabu, a dalilin abin da suka aikata. Wallahu sirrul hisab, Allah shine wato ainihin mai gaggawan hisabi. Lokaci yayi ne? To shikenan ƴan uwa musulmi, lokaci yayi. Barakallahu li wa lakum fil qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikr al-hakim wa salakani wa iyyakum al-masalik al-khairiyya. Ina roƙon Allah cikin rahamarsa ya ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Wannan annoba, Allah, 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 Allah ka aje mana ita, kai mana maganin wannan musiba, ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nashhadu an la ilaha illa anta, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.